Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Tarbiyya ta taɓarɓare. Ka ɗauki misali a gurguje, shaye-shaye. Kowa ya san matsalar da shaye-shaye ke haifar mana tsakanin matasanmu a wannan gari na Kano. A ce yaro ya daɓa ma uban shi wuƙa.
Wani labari ya shahara a 'yan kwanakin nan cewa wani matashi daga cikin 'yan ƙwacen waya na jihar Kano ya gamu da ajalinsa a jihar bayan da ya ƙwace wa wata mata wayarta, ya rugo da gudu ya tsallaka titi ba tare da ya duba mota ba, wata mota ta yi awon gaba da shi.
Tabbas ranar Lahadi 14 ga watan 1 na wannan shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 7 na dare mun sami kira na gaggawa daga Zoo Road daidai Trade Fair akan cewa wani matashi wanda shekarunsa alamun suna tsakanin shekaru 25 zuwa 30 ya bi wata mata ya ɗaga ƙarfe mai suna ɗan bida mai tsini wanda ya yi yunkurin caka mata, haka ne sa ta bashi wayarta ya yi mata fashin wannan waya, wanda kuma bayan ya yi fashi din mutane sun gan shi ya sa haka kawai ya fita a guje ya tsallaka titi. A yunkurinsa na tsallaka titi wata mota ta zo ta bige shi, wanda kuma bayan ta bige shi aka ɗauke shi aka jefar da shi a gefen titi, mai motar ya gudu, wasu a wurin da suke wurin aka samu wayar matar ita ma ta ɗauka, saboda haka aka kira 'yan sanda aka sanar da su. Bayan an samu wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel ba ya ba da umarnin a garzaya wannan wuri domin kaiwa wannan matashi wato asibiti. Aikinmu kamar yadda yake a sashe na 4 na dokar aikin ɗan sanda, abin da ake cewa Police Act, wanda aka sabunta ta shekara 2020 ta 2020 kenan, shine kare rayuka da dukiyoyin al'umma. An tura 'yan sanda wannan wuri wanda suka yi yunkuri suka je suka nemo wurin suka ɗauko shi tare da garzaya da shi wato asibitin babban asibitin Murtala da kenan cikin garin Kano. A wurin kuma likita ya duba shi ya tabbatar da cewa kashin bayansa, abin da ake cewa spinal cord, ya karye kuma kansa ya fashe, wanda aka miƙa shi domin kulawa wato ta gaggawa. Kuma mun samu rahoton nan a yau ɗin nan, wato yau ranar Talata 16 ga wata, akan cewa wannan matashi ya riga mu gidan gaskiya. Mu amfani da wannan dama mu yi kira ga al'umma. A tabbas ya kamata a ce mun zama masu sanya ido da inda muka ga wani hanzari ko motsi wanda bai yarda da shi ba, ko kuma akwai zargi, a yi ƙoƙari wato a sanar da ofishin 'yan sanda da ke kusa, ko kai tsaye za a iya kira mu ta lambobin waya kamar haka. Akwai 08032419754, akwai kuma 08123821575, sai 09029292926. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Za mu yi amfani da wannan dama mu yi kira ga matasa, musamman irin matasan da suke sa kansu a irin waɗannan matsaloli na irin aikata laifuka, kama daga fashi da makami, garkuwa da mutane, wata harka ta ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da sauran laifuka. Mutum bai san cewa fa duk inda kake aikata wannan abun wasu matan a nan duniya suke gani, sannan kuma wasu kawai aka yi fa ka zo hannun hukuma to ba za a barka ba sai an hukunta ka.
Shirin Gani Ya Kori Ji bai tsaya iya nan ba, sai da muka rankaya ga hukumar Hisba, inda muka ji ta bakin shugaban hukumar wato Malam Aminu Daurawa, inda ya yi ƙarin haske game da komar matasa masu aikata irin waɗannan muggan laifuka. Sannan ya ja hankalin iyayen yara da ƙara kula da inganta tarbiyyar yaransu don gudun faɗawa halaka.
To kamar yadda muka shina dai, Annabi alaihi salatu wassalam ya tsoratar da mu abubuwa guda uku. Ya ce ku kiyaye dukiyarku da jinananku da mutuncinku. Kada ku kuskura a ce ka ci dukiyar wani ko ka ci mutuncin wani ko ka salwantar da rayuwar wani. Kuma ya gaya mana illar sata da ƙwace da cin dukiyar jama'a ba da haƙƙi ba. Duk mutumin da ya yi yunƙurin ya amfani da makami ko da barazana ko da ban tsoro ko fizge ko ƙwace ko sane ko sata, da duk hanyoyin da zaka ci dukiyar wani, musulunci bai baka damar yin haka ba. Kuma watakila alhaki yana daga cikin abin da ya kawo wannan tsautsayi. Ka yi yunkuri, mutum ya je ya yi sana'arsa, ya samu dukiyarsa, ya sai abinsa yana amfani da shi. Kai ka zauna ba sana'a, ba aiki, ba karatu, kana bi kana ƙwace, kana sata, kana fizge mutane kaya, to dole wata rana alhaki zai faɗa maka. Saboda haka wannan wato jan kunne ne da izina da gargaɗi da wa'azi ga Ga sauran matasa da suka ƙi yin sana'a, suke zuwa suke fakewa ko a bakin titi ko a kan hanya ko a duhu ko a abin hawa su cutar da wasu. Za ka cuci wanda Allah zai ɗauka masa alhakin da zai zama, kun ga yanzu ƙarin ƙarƙarin cutar da wani ta hanyar ƙwace masa abu, gashi shi kuma Allah ya kawo kaddara ta faɗa masa ya rasa ransa. So wannan yana iya faruwa akan kowa. Saboda haka muna kira ga matasanmu da su kiyayi dukiyar jama'a. Duk wanda ya san ba shi da shi ya je i nema. Duk wanda ya san baya da sana'a ya je ya koya. Wanda ya san bai karatu ba, wanda ya san yana da bakin iyaye, to ya je fa su daidaita. Kullum na gaya musu rukunin lalacewa matashi abu biyar ne. Duk matashin da baya zuwa makaranta to zai tashi jahili. Duk wanda ba shi da sana'a zai ga wani da mota, ya ga wani da babur, ya ga wani da abin hawa, ya ga wani da waya kuma yana so. Kaga dole zai je ya sata. Wanda ya samu bakin iyaye, dama iyayensa sun la'ance shi ko sun zage shi, kin ga tsinuwar iyaye na uwa da uba zai iya bin sai lalace. Wanda yake shaye-shaye, wanda baya zuwa masallaci yana yin salloli guda biyar. Waɗannan duk matashin da ya samu kansa a cikin abu biyar ɗin nan, ga bakin iyaye, ga rashin sallah, ga rashin zuwa makaranta, ga rashin sana'a, ga kuma shaye-shaye, to mutum ya riga ya lalace. Saboda haka muna kira ga matasa su ɗau darasi ga abin da ya faru akan wannan matashi wanda ya yi yunƙurin sata tare da amfani da makami, kuma jama'a suka gan shi yana yunƙurin gudu, kuma Allah ya kawo tsautsayi, wato mota ta buge shi. Da haka wannan ya zama darasi gare ku matasa. Muna kira da Allah ya shirye ku, ku nisanci dukiyar mutane da rayukansu da mutuncinsu. Kar ku yadda wani saboda siyasa ko kabilanci ko bangaranci na addini ya yi amfani da ku ya sa ku a cikin rigima. In an kashe ku yanzu, wataƙila an kashe shi ma ba wanda ya san an kashe shi, kuma iyayensa ba sani ba ko dan su sani ba, ƙarshen ba a samu gawarsa ba, haka za a je a kai ta a binne ta, ko kuma ma a kai ta asibiti a koyi aikin likitanci a kanta. Allah ya tsare gaba.
Da fatan matasa za su kiyaye tare da kaucewa
Domin shawo kan irin waɗannan matsalolin, al'ummar jihar Kano suna buƙatar saurarar nasihohi daga bakin Sheikh Muhammad bin Usman Kano, inda malam ya tsokaci game da gurɓacewar tarbiyya da lalacewar tarbiyya a Kano cikin abin da ya shafi zamantakewa. Dukkan wani ɓangare na tarbiyya malam ya taɓo batun, daga gida, unguwanni da kuma makaranta. Dukkaninmu, yaranmu da manyanmu, a yau ko a wata rana iyaye ne, don haka muna matuƙar buƙatar jin wannan muhadara ta malam, inda malam ya taɓo ɓangarori na tarbiyya da abubuwan da suke gurɓata tarbiyya a halayen zamantakewa, abin da ya shafi society da gida da makaranta, duka malam ya yi tsokaci a kai. Da haka ina mana nasiha da mu saurari jawabansa daga farko har ƙarshe.
To ba wai gaba tsini ba ne, a Hausa ita ce gaba zaki baya sayaki. Wato kamar ka ce ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Ma'ana dai daga ji ka san wato wata matsala ce da ke nufin ana neman mafita. Kamar ka ce ga ƙoshi ga dukkan, ashe kun dai gane Hausa misali. Saboda haka idan aka ce gaba zaki baya siyaki, wannan Hausa ce da ɗaɗɗiya. Ina jin ma sai wani mai shekaru ba, wasu daga cikin ku ai sun san abin da Bahaushe ya faɗa haka. Haka idan ka ce alaƙaƙai ko hali na wayyo ni yasu da sauransu misali, muna nufin cewa hali ne na yani tarbiyya ta taɓarɓare. Ka ɗauki misali a gurguje, shaye-shaye. Kowa ya san matsalar da shaye-shaye ke haifar mana tsakanin matasanmu a wannan gari na Kano. A ce yaro ya daɓa ma uban shi wuƙa, yayi kaza kaza, kashe wai wanda ba mu san da wannan ba a baya misali. Ƙwaya da kuma sharrin wasu ƙabilu da muke da su, Inyamurai wasu daga cikinsu, dole mu fara faɗi kowa ya sani, da suke shigo mana da shi, sannan wasu mu suka zama latatu suka biye musu. Tarbiyya kenan. Yawan wasa da sallah, matsalar tarbiyya. Yawan mutuwar aure. Ina ba ku list ne kawai a taƙaice. Da rigima tsakanin unguwa da unguwa saboda bambancin siyasa ko bambancin wani abu daban misali. Da masifar bin ƙwallo, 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 ƙwallo. Garin yinta har ka iske matasa ba su sallah wasu daga cikinsu. Ai shi ɗan Real Madrid ne, ɗan Barcelona ne, ɓangaren La Liga ko kuma ɓangaren ainihin Tottenham ne shi, ɗan Man United ne, da sauransu misali. Kana ta rigima akan waɗanda ba su ma san da zaman ka ba, miskini. Sai ga suna barin sallah saboda wannan. A kama gida na kallon ƙwallo ba mai tashi ya sallah, kuna kallon ƙatticin yansu duk a fili, kuma duk makiya Allah ne. Daga ciki ga matsalolin abin da kuma ke shigo mana, sace yaranmu a nan Kano yanzu, satan yara. Bayan shigo mana da ƙwaya kuma dinga sace 'ya'yanmu, a kai su Anacha, a kai su kaza kaza. Wadda muna zaune tarbiyya saboda ta lalace. Akwai masu mulki, akwai malamai, akwai sarakuna, akwai masu kuɗi, akwai 'yan siyasa. Sai kaga hankalinmu bai kai ga tinkara wannan musibar ba, kuma barazana ce ga tarbiyyarmu. Yaɗuwar addinin ƙarya, ɓoye kaya don a ci ƙazamar riba, matsalar tarbiyya. Satar amsa a makaranta, hatta kai digiri ma sayan shi ake yanzu wai. Matsalar tarbiyya. Neman mata, matsalar tarbiyya. Su ma matan neman maza, matsalar tarbiyya. Rashin darajanta masu daraja a cikin al'umma. Ba wanda ya tsira cikin yau. Shugabanni a zage su, malamai a zage su, sarakuna a zage su, kowa. Miyagun abokanai, shaye-shaye da shi na fara ma ai. Fara da taba, daga nan sai abin ya mune. Ɓata lokaci akan waya, awa 3, awa 4 ana kallace-kallace. Allah ka suturta mu. Waɗannan kaɗan ne na ambato muku su a matsayin matsalar tarbiyya. Kuma tarbiyya sai ta koma ta yi kyau, al'umma ke yin kyau. In za a yi sallar magariba muka yi, ai tarbiyya ce. Da aka ce ku jira malam na tahowa daga Kundila, aka ga lokaci yayi. Amma tun da lokaci ba wucewa yi ba, tarbiyya ta sa har kuka haƙura har lokacin aka yi sallah misali. Kuma baka cewa Allahu akbar sai liman ya ce, kaga tarbiyya ce. Baka ruku'u kafin yayi. Ashe muna da tsari. To amma sai muke son mu bashi, mu je mu ɗauko wani abu daban. Koyi da arna lokacin aure, ka ga mace an sa mata riga irin na Kirista, lalacewar tarbiyya. Fito, ɗan musulmi ga yana fito. Aski irin na kafirai. Kwaɓe wando, kaga yaro ya sa wando amma ya kwaɓe ga pan ɗin shi a fili, wai shi ass down. Tarbiyya. Ashar, kaga yara suna ashar. Wani lokaci a gidajensu ne ake koya musu ashar ɗin. To waɗannan dole majalisi irin wannan ne kan duba menene ke damunmu, ina ciwon, ina ko magani. To da haka ya zama gaba zaki baya sayaki. In aka ce gaba ga zaki ya ware bayan ka ga sayaki. Sayaki ai kirkeci ne ai. Siyaki ko sayaki kirkeci kenan. Ma'ana sun saka gaba. In kai gaba zaki, in ka ba kirkeci, kuma kowane laƙume ka zai, in ba Allah ya taimake ka ba. To barazanar tarbiyya gaba zaki, gaba ga ayyukan sabo da yawa, baya ga shaɗan na koro mu, sannan ga Ƙur'ani mun aje shi gefe. Ga magani an baka, ga ciwo na damunka, amma ka kasa shan magani. Shine wani mawaƙi ke faɗa da Larabci yake cewa, wa min al-ajaibi Wal ajaibu jammatun qurbu dawa'i wa ma ilayhi wusulu kal ais fil bayda yaqtuluha adh-dhama wal ma'u fawqa dhuhuriha mahmulu. Yace wa min al ajaibi, yana daga cikin abu mamaki, sai ce wal ajaibu jammat, dama abu mamaki suna da yawa. Qurbu dawa, ga magani kusa, amma wa ma ilaihi wusulu, an kasa kaiwa ga maganin. Sai ce kal aisi, ai kal ba'ir aw kal ibil. Al ais ko al is raƙumi ne. Nan a Arabiya raƙumi na suna da yawa, ce da shi jamal, a ce da shi ba'ir, a ce da shi al is. Sai ce kamar raƙumi ne, yaqtulu hazzama, ga kishi zai kashe raƙumi a sahara, amma wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu, a to zan shi kuma ga ruwa. To wannan shine ga ƙoshi ga kwana. Zaka makasudin wannan shine ina ne zakin zaki da sayakin nan, ina nufin barazana irin ta rashin tarbiyya shine zaki din. Wannan ramzi ne na hadari, kuma ga maganin. Kuma fahimce ni? To ina zuwa. In aka ce da kai tarbiyya, me ake nufi? Kalmar tarbiyya an ɗauko ta ne daga wani irin fi'ili. Fi'ilin nan kuma iri biyu, ko dai fi'ili madi mudha'afi ko kuma ghairul mudha'af. Mudha'afi shine kamar ka ce rabba, rabba yurabbi tarbiyatan. Misali kana iya cewa da larabci rabbal muallimu tilmizahu, malam ya tarbiyyantar da almajirin shi. Wace kalma ce rabba? Rabbatil ummu ibnataha. Kaga asalin fi'ilin aishar da aka yi mai rabba rabbat. Alhamdulillah rabbil alamin. لأن الله ربانا بنعمه الظاهرة والباطنة. Allah ya tarbiyyantar da mu da ni'imomin shi na fili da ɓoye. Wa atakum min kulli ma sa'altumu. To wannan shine kalmar tarbiyya a ma'ana ta farko. Daga fi'ili wanda yake ninkakke rabba yurabbi tarbiyatan. Ko kuma in ka sa fi'ili kai masa shadda anan ya zama muta'addi kamar da na faɗa. Me fi'ili muta'addi? Mai ɗauko maka maf'ulun bihi. Misali akala, kaga muta'addi ne. Akala zaidun al-khubza, ya ɗauko maka maf'ulun bihi kai tsaye. Ko kuma ka ce a'a rabba ɗin nan a ɗauko shi daga fili wanda yake lazimi, misali raba. To nan babu shadda, sai zama raba yarbu fala yarbu inda Allah. Idan ka ce raban nabtu bi dalilin nuzulil ma'i alai, raban nabtu ai dan tsiro raba ya haɓaka a dalilin saukar ruwa a kan shi. To wannan fi'ili ne lazimi, yana ɗaukar ma'anar haɓaka. To amma lafazin farko shi na fi mai da hankali a kai, rabba yurabbi raba yarbu. Araftum? Tayyib. Idan ka faɗi wannan, to tarbiyya tana da ɓangare guda uku. Ɓangarori nawa? Uku. Akwai almurabbi, akwai almurabba, akwai almajal. Almurabbi shine wanda yake ba da tarbiyya ɗin, waye shi? To ƙarƙashin nan kuma akwai abu guda biyar. Na biyu akwai almurabba, to wa ake ma tarbiyya ɗin? Na uku akwai majalin tarbiyya. Sannan in ka so ka ƙara na huɗu ka ce kuma me? Wa kaifiyar tarbiyya. Almurabbi, almurabba, almajal wal kaifiyya. To farko wane ne almurabbi mai tarbiyya? Na ce da ku akwai abubuwa guda biyar. Na farko albaitu, gida. Ƙarƙashin almurabbi kenan. Na ce da ku tarbiyya na buƙatar rukunai uku ko huɗu.
Almurabbi waye zai tarbiya din? Almurabba wa za a tarbiyance shi? Majalin tarbiyya a wani fage za a yi masa tarbiyya din? Ya tara kuɗi kawai? Gidansu manoma ne, ya zama manomi kawai? Ko da ba bin Allah? Shine almajal. Me ya fagen? Na huɗu alkaifiya. To ya za a yi tarbiyya din? To sai mu kuma mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Almurabbi na ce da ku abu nawa ne? Kuma ku lura a ƙa'idata ina tambaya fa ni. Yawwa, ku san da haka. Kar ku zo ku zura min ido shiru, zan yi tambaya. Kuma yawanci nakan fara da 'yan sahun gaba ne. Kuma rashin tarbiyya ne wani ya gude koma baya. Yawa don kuji. Saboda haka ya jama'a, farko almurabbi a fara da gida abu guda biyar ne. In ka ce gida ana nufin azzauju wa zauja, ko ka ce al'abu wal um. Waɗannan su ne rukuni da in ka ga ɗa nagartacce a waje to kalli gida, ana aka gina shi. In ka gan shi wal iyazu billah ya lalace tambaɗacce, to ka kalli gidan kuma. Shi yasa duk in lokacin da kake magana tarbiyya dole gida sai an fara kintsa gida tukun. Shi yasa ya ko matasa ma'ashar shabab, in kuka tashi aure ku tabbatar da nagartan matan da za ku aura. Wallahi daga nan ake barin tarbiyya. Haka kuma 'yan mata ku tabbatar da nagartan wa zai zo neman ku da aure. Nan ake barin komai. Ya yi aron mota ya zo ya burge ki, ya yi aron agogo, ya yi aron waya, ya miki ƙarya ki yadda da shi ki aure shi akan wannan ƙaryar. To gaskiya tun kafin a je ko ina an rusa tarbiyya, an yi gini kan ƙarya. Saboda ƙarƙashin almurabbi akwai albait, gida. Gida kuma na gaya muku waye da wa? Uwa da uba, mata da miji. Ashe kaga dole sai mun tace tsarin aurenmu. Muna baka tarbiyya ta yi kyau. Ka je neman aure amma kuma ka je wadda za ka aura kuna taɗi har 12 dare. Menene wannan? Ko ba a gaya maka ba, wannan ba tarbiyyar mu ba ne. A ƙasar Hausa kaka da kakanni wannan abun kunya ne. A ce ana taɗi da yarinya har 12 dare. Kuma wai ta zauna a ɗakin saurayi daga shi sai ita ba kowa. To ai haramun ne wannan. Tunda ba matarka ba ce tukun. Zakwaɗi ɗin me kake yi? Hauzar me kake yi? To baka ɗauki hanyar tarbiyya ba kenan. Ko ya riƙe hannunta su jera, to ai an ce zan aure ta. Ba mu taso mun kakanni suna haka ba. Abun kunya ne a ƙasar Hausa. Idan zamanmu da wasu baƙi da suke zaune cikinmu sun kawo mana wannan cikin al'ummarmu, to ai sai mu fahimci mu muna da tsari. Ba za mu bi abu, bai kamata su zo su narkar da mu a gidanmu ba. Mu ya kamata mu narkar da su su bi tsarinmu, saboda muna da Ƙur'ani da hadisi da karantarwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko ka ɗauke ta a babur ka kai ta wurin biki. Wannan zai sa na ambaci abin da wasu daga cikin masu harkar ɗaukan fasinjoji a babura ko a babur. Kaga sun ɗauki ainihin yarinya baliga a tsakaninsu, ga mai tuƙa babur a gaba, ga wani a bayanta, sun sa ta tsakiya, ya zauna a bayanta. Wannan mummunan tsari ne na karyewar tarbiyya. A kudancin Najeriya ake ganin wannan ya fara shigo mana yanzu nan. Kuma sai ka ji shiru kowa ya kau da kai ya gani. To daga nan matsala ke faruwa. Da haka idan kana magana ta ce da ku almurabbi ko? Yawwa. Ƙarƙashin murabbi na ce da ku akwai me? Abu guda nawa ne? Biyar. Farko gida. Na biyu, baba da uwa ko mata da miji. Da kuma ƴan uwa da ke gidan. Akwai yayi, akwai ƙanne. Akwai rafanai, muka Hausa mutanen Ghana suka ce rafani. Akwai ainihin baffa baffa misali. To cikin wannan ƙunshin gida, gida ya zamanto ya ginu da tarbiyya.
In ka taɓa 'yan gidan Ƙur'ani ba wasa, masha Allah. Kowa cikinsu babu wanda za ka taɓa a gidan baka ji yana da Ƙur'ani ba. Ko gida ya kyau kenan. Kowa za ka ji shi in larabcin nan ne gwargwadon hali, da wahala ka jefa kalmar larabci guda 10 a ce bai san biyar ba. To abu ya yi kyau. Gida kenan. Da safe zai je ce da baban shi sabal khair, ina kwana, ya ce da uwar shi haka. Wannan mun taso a wannan ƙasa ana haka, kwan lafiya. Shine in ka jance kwan lafiya, kun kwana lafiya. Ba sai an gaya ma yaro ba, da kan za ɗauki tsintsiya su share gidansu ta tas. Tsafta tarbiyya ce. Yanzu ina wannan yake yanzu? Da wahala su je sun kwanta baka ji sun yi alwala sun karanta ayatul kursi ba. Tarbiyya, don sun ga baba da mama sun koya musu. Yau yana waɗannan abubuwa yau. Ban ce babu ba, amma sun yi rauni ne. To shine gaba zakin bayan sai yaki din. Amma tunda muna da karantarwar musulunci, wallahi ba za mu yi nadama ba. Duk yadda shaiɗan ya kai ga makircinsa, muna nan daram akan aƙidanmu cewa Allah ta'ala zai ƙwace mu ta kowace hanya kuwa, bi iznihi ta'ala. Saboda Allah shine akramul akramin wa arhamur rahimin. Gida kenan. A gida ɗin nan ba a zuwa neman auren yarinya ba da izinin uwa ba, ba da izinin uwa. Yau fa sai a ɗauki waya a yi magana da ke, iyayenki ba su ma san me ake ciki ba. Ba tarbiyya ba ne, ba mutuncin ki ba ne yake yar musulmi. Saboda zamanin waya ne kawai sai kira ki ku dinga tattaunawa, iyayenki ba sani ba. Sai in ta ɓaci tukun sai je ɓaci, to da ga abin da ake ciki. Gida. Kuma za ka iske a wannan lokacin kowane yaro da wahala bayan lisha kowa baya gida, duk ana gida, ana gun iyaye. Har iyayenmu sukan gwammace su dinga mana tatsuniya irin namu na gargajiya ya fi su je waje. Yau ko sai ka iske wajen ƙarfe 11 ka nemi yara suna wajen kallon ƙwallo a waje. Da an ce su tsaga ihu cikin al'umma, suna kallon arna kafirai. Abin da suka iya kenan, kamar da na gaya muku. To me ce wannan? Bet Niger caca ce da dole duk wanda ke ƙwallo sai Bet Niger. Haka ne ko ba haka ba ne? Ai wanda za su ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa na La Liga ɓangaren ainihin Spain, a ainihin misali Real Madrid Spain, ko kuma ɓangaren Ingila su za su ci misali. Kai ba su ma san da kai ba miskini. Kafirai ne in suka yi ƙwallon suka ci ƙwallon, kai me suka baka? Ko ɓawon gyaɗa sun watso maka? Amma wani ke ban labari akwai alaramma ne fa, shi ma ya je kallon ƙwallon sai ke ce yaya mu ne muka ci ko su suka ci? Ga wata malami ya haɗa ka da su, wai mu ne ko su, wai club ɗin ne shine su, su ne ko su. Inna lillahi wa inna. A wannan lokaci saboda tarbiyyar gida, yaro in ya hango mutum sa'an yayan shi ma, to za ga sai kauce ba shi hanya saboda mutuntawa. Ba ma sa'an uba ba. Yau abu ne mai sauƙi yaro ya bangaje sa'an uban shi, ya ce to menene, ya bangaje shi. In yi magana ya mishi rashin kunya. Gaba zaki baya sai yaki. Tsokaci kan tarbiyya. Na ɗauko muku gida kenan kawai. A wannan lokaci gida yarinya in aka zo neman ta da aure, uwa da uba kan ce ke mun ga samari sun wajen guda biyar, ki zaɓi mutum ɗaya don ke matar mutum ɗaya ce. Ko za ta aure mutum biyu ne? Uku, huɗu, biyar? La abadan. Kuma.
Wannan lokacin kotu.